Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'an Nijar gabaki ɗayan mu, kowa da kowa. Talakoki da masu kuɗi da surtout ma ɗiyan talaka, mu sai dai mu ce mu ɗiyan talaka na mu muka gaida, don saboda su ɗiyan masu kuɗi waɗannan uwayensu da ubannansu su yi masu. Eh, su ɗiyan masu kuɗi da ɗiyan masu mulki, uwayensu da ubannansu su yi masu. Mu da jama mun san mu kawai da jama mu kawai dai an dai mu na dai ga mu cikin Nijar, amma ba mu san matsayin mu ba cikin Nijar. Ba mu san matsayin mu ba cikin Nijar. Waɗanda suke nuna muna milkin darniya, magana gaskiya, yau an ka ɗauki tenue an ka ba mutum, sai ya ɗauki duk wanda ɗan Nijar ba ɗan ƙasa na ba, shi na ɗan ƙasa. To kai, kai da kai na nake, kai mai tenue, da kai na nake, kai da kai na nake. Da kai na nake, kai na nake ca, da kai na nake. Eh, in ka ga dama ta yi ma zahi, in ka ga dama ta yi ma sanyi, duk wasu guda. Duk iyaka iko dai ku ɗauro mu ga rana, duk duniya ga kowa ta gamu. Yadda kake ɗan Nijar, uwa da uba sun ka aihe ka Nijar, ni ma uwa da uba sun ka aihe ni Nijar. Ba abin da za ku gwada mana cikin Nijar. Kenan in kuna gyara, ku gyara. Mun fara wayewa, hankalinmu ya fara dawowa gare mu. Da na sai ka ɗauki mutum in yana da tenue, za ka ganin kai ba kai mai laihin ini da kwana ba, sai shi ɗauke shi ta kashi. Kamar mai jaki. To yanzu kowa ya waye. Tenue da an ka baka, amana ta an ka baka, ka ji tsoron Allah. Ko da an ka aihe ka, ko da an ka aihe ka, da an ka aihe ka ka taso baka ji ana faɗin Fir'auna ya yi mulki ya ta ya bar mulki ba. Ka je Misira, ka je Masar, ka je ƙasan Misira, ka zo ka gano gawar Fir'auna. Ya yi mulkin, ya yi mulkin iyakan mulki, suna su da ƙarhi na an kai, da sirri na an kai, da ƙarhi na an kai mulkin. Balle kai. Don haka wallahi ku kiyaye, ku yi adalci. Babban baƙin ciki na ɗiyan talaka daga zuwa suna yin dako, suna zuwa suna sayan motuna. Ya an ka fara zaran gama takardu, sai a ce wai assurance, carte grise, vignette, menene menene amfanin assurance. To ku da kanku har yanzu bai waye ba. Assurance ta taɓa tallabe mutum kashi faɗi? Akwai wanda assurance za ta faɗo ya banga ko wani accident zai zo assurance ta tallabe shi? Ku faɗi magana gaskiya dan Allah da Annabi, a zan adalci. An sani ba a ce ba a biyar turawa duka gaba ɗaya ba, amma a zan adalci. Dan saboda assurance babu wanda na taɓa ganin gashi zai yi accident assurance ta tallabe shi. Amma yanzu dan tsaba wani jahilcin wani, ba duka ba, wani in ya ji wannan magana tawa sai ya buga ta wani iri. A ni ban san kadarin assurance na, ban san menene ba assurance. Assurance ba masu motoci su yi assurance, amma ɗan talaka mai moto, saboda Allah da Annabi, mai ɗaukar damen hatsi, mai ɗaukar damen hatsi bisa bayan moto, wai sai kaga an tare mutum da damen hatsi ne, da gwallon hatsi ne ya ɗauko za shi gida na, sai ga ana tare ne da shi. Ni na gani na da ido na, na gani na da ido na, tsakanin mun hito daga, na hito daga Konni zani Tawa, tsakanin me ake cewa, la ilaha illallah, tsakanin Hunkuyi da Bada Gishiri, hanyar nan mai zuwa ga Bada Gishiri, akwai wata barrière nan, nan ni gani mutum da ɗan gwallo ne na hatsi, ya hito da gona da abin gatari ne da menene, shina baya, shina ɗaure bayan moto ne, wai iko ya tare shi gehe, wai shina dibe shi amshi wani abu gare shi. Ni ya ji ana faɗin jikka 3 za shi ba da. Kuma moto nan nashi na rantse Allah, wallahi in ka diba bai jikka 10. An ce sai ya ba da jikka 3, kuma gwallon hatsi na annan bayan moto ne. To shin gwallon hatsin nan na za a sussuke a kama shi kuɗi ko menene za a yi? A zan faɗin magana gaskiya. To wallahi, wallahi masu mulki ku ji tsoron Allah. Ko da an ka aihe ku, su Fir'auna sun yi mulki sun tai sun bar duniya ga, balle ku, ku yi hankali. Duk abin da za ku yi, ku zan kishi 'yan ƙasar ku. Ba da an ɗauki tenue an baka ba, amana ta an ka baka. Kai da kaina nake, da kaina nake, kai da kaina nake mai sa tenue. In ta yi ma zahi, ka ɗauro ni ga rana, duk duniya ga kowa shiga ni, ka tuɓe ni zindir aihuwa ta ka ɗauro ni ga rana. In ta yi ma zahi. Za ku ganin wai mutum da ya sa tenue wai sai ya zaka shina nuna shi ya yi uban kowa mulki. To ko da an ka aihe ka Fir'auna ya yi mulki ya tafi ya barta. Yadda ka zo ka iske duniyar na haka nan za ka tafiya ka barta. Dan shi kai hankali, kai abin ƙwarai, ka tuna da gobe kabarin ka kiyama. Kenan ku shugabanni waɗanda kuke sa su, ku zan kula, ku zan an karya. Don haka Zan bar ku haka nan. Assalamu alaikum 'yan Nijar gabaki ɗayanku, kowa ina mai fata alheri. Wannan faɗakarwa ce zuwa ga masu sa tenue don saboda walaƙancin da suke mana mu talakawa, a gyara ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Nijar gabaki ɗayan mu, kowa da kowa. Ina yi ma kowa fatan alheri, ina gaida kowa da sunansa. Yau bayani na game da shugabanninmu na Nijar. Misali, kamar ƙuntatawar da ake ma ɗiyan talakawa ya yi yawa. Ni har yanzu maganar da nake da ita game da wajen motuna da ɗiyan talakawa moto suna zuwa wurin zinariya, suna yi aikin zinariya, suna samun 'yan kuɗinsu na sayan moto su zaka dan dai su samu sauƙi gidajensu. Su dai ba mota hawa gare su ba, ba wani jirgin sama sun ka sayo ba, moto na sun ka sayo wanda za su hawa su samu ma'aihin su sauƙi. Yanzu kai matsayinka na kai mai mulkin ƙasa, nan da nan ba za ka iya ƙasa ba. To ɗan talaka ya sayo moto ya zo don ya sama mahaifin shi sauƙi, in mahaifin shi zai yi tafiya ya ɗauke shi ya sauƙaƙa mai. Shina ta iska da ƙura suna famfara shi. Kai matsayinka na firizidan ka sami mulki, motar da za ka shiga ka yi lissahi da shi bisa moto na yake ta iska yana bugun shi. Kai cikin mota kake mai sanyi, kana cikin mota mai sanyi irin ta a zo ta ji da gani. Amma talaka shi bisa iska na ma yake ta hu ga iska na shi ke tahi. Kai ba ka tausayin shi, sai ku komo in ka ga ɗan talaka da moto shi na tahi, wai sai ka tare shi ka ce mai sabko, sabko, ka jika 3, wasu ma jika 12, wasu jika 8, wasu menene duk tarata. Don saboda dai bai da kuɗin da ya sami ya sai moto, bai da kuɗin da zai yi assurance, bai da kuɗin da zai yi wata carte grise, vignette, duk waɗanga takardu da kuke cewa a yi na motuna. Wallahi fi sabilillahi. To shin kun hiddo takardun motuna? Shi jaki, shi jaki, jaki, ku hiddo ma jakkai takardun su to. A koma ga jakkai. Tunda dai ku dai kullum son na kuka yi ƙasar ta ci baya. Ku dibi ƙasashen duniya da sun ka bunƙasa da ƙarahuna, amma mu Nijar dan saboda mugun ƙorafi da mugun baƙin ciki bai bari 'yan Nijar su sayi ƙarhe. Ko ka sayi ƙarhe aikin banza na. Tunda kai mai moto ana biya ana tare-tare da shi. Dibi nan iyaka gare mu Najeriya. Mun yi kabu-kabu ni cikin Legas, ni kabu-kabu cikin Legas, ni kabu-kabu da moto. Kabu-kabu ni cikin Legas, iyakar dai bariki. Bariki dai ba huce Legas ba. To cikinta ma na yi kabu-kabu. Kuma ni wallahi ban da ɗan abin ga ɗan mi ake cewa farmi. Ana tambayar mutum farmi. Ban da farmi, sai wasu 'yan takardu can, ƙananan takardu, irin ka tai wagga anguwa ka ba da naira 10, ka zo wagga anguwa ka ba da naira 10. Ban da cin su ni ban ga waɗansu abubuwan da kake ba. Da wata anguwa in ka shigo wata anguwa, in kai daidai da masu irin wannan na tarbace-tarbace na anguwa nan, kana ba da naira 10. Amma in ba haka nan ba, to sai a ce wai sai ka zo ka yi wata carte grise, ka yi douane, ka yi menene. To duk Najeriya lokacin da ni kabu-kabu Legas babu wannan. Farmi kuma abin da kake yin shi naira 1000, naira 1000 ake yin farmi. To yanzu kai Nijar in ka ce za ka yi farmi, nawa ake yin farmin moto? Tsakani da Allah. Wallahi kuna zaluncin mu. Bakin haka na zan tsaya, wannan shi zama aya gare ku mahukuntan Nijar. Ba ku bari ƙasar mu ta ci gaba. Ku na abba ku bari ƙasar mu ta ci gaba. A faɗi gaskiya. Sannan sai a ce wai yanzu alal misali shugabanninmu ana ta kama mu nan cikin Libi, ana ta neman miliyuka gare mu. Wallahi wani da za a nemi miliyan da wani abu gare, na rantse da Allah, wallahi baya da komi gidansu.
Sannan kuma nan tabbat ɓarayin ga nan wallahi tabbat in dai baka ba da waɗannan kuɗi ba a sakin ka haka nan. Sai an musakanta ka, kama ba da kuɗin ma sai an musakanta ka. Kenan tun da ɗiyayenku suna zaman su lafiya lau, suna yin karatun su hankalin su kwance, suna ci suna ƙoshi, to ɗiyan talaka dabbar rasu ɗin su je can duk abin da za su yi su yi. Sannan bai hana kuma in ka ga ɗan talaka ɗauke da wani abu sai ka zaka ka ce a sai ya sabke kura ba. Eh? Saboda Allah da Annabi wanga abu adalci ne, saboda Allah da Annabi. Wallahi shugabanninmu, wallahi shugabanninmu, wallahi a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Na yi wani bidiyo can baya. Zuciya ce ta ci ni, ta ci ni, ta ci ni. Wallahi na furto wannan magana. Waɗansu maganganu wallahi kun san zuciya dole ta ci mutum. Wallahi wani yaro muke tahe da shi. Na rantse da Allah muke tahe da shi mun ka zo Sigidim. Yaron nan yana da dala 100 cikin aljihu ne, kuma Libi na za shi ita ɗaya ta gare. Na rantse da Allah yaro na an ka zaka ana neman karti bai isa karti ba. Bai da karti, an ka ce wanda bai da karti jikka, wanda adda karti, yalla ko wanda bai da karti jikka 2 ne. Dan ni ban basuwa, dan ni na riga ni na yi alkuli Nijar ban ba da. Dan ni taƙai ma ni gaya musu ban ba da, ban da, ban basuwa ma kai ni ce ni. Ba ni ba da ni ce. Kuma ni na rantse da Allah wai ba wai kawai dai a dai taita haka nan kawai. Dan sabuli da wallahi ni dai sai dai kai dai a dai lallaɓa dai a samu dai a rabu lafiya, amma gaskiya ni sai dai in ce dai kai dai Allah dai ya tsare, Allah ya kiyaye. Amma ni dai in ba iko na Nijar kuɗi yana da wuya. Yana da wuya. In ni da kayan da zan, in na yi sari na kasuwanci hakan ga wannan ina ɗaukar kuɗi in ba da, amma ni karan kaina sabuli da in ta inda za ni in ba da kuɗi. To duk ana so wannan bidiyon a aje shi, a cire foto na duk inda bariyar take ta Nijar a aje. In ni biyo a tsaida ni sai na biya kuɗi a ga ikon Allah. Rayuwa ba ta yi haka nan. Ba ta yi haka nan. Ya za a ce wai yaro, ƙaramin yaro yana ba da labarin yaro, ƙaramin yaro. Yaro yana kuka dala nan 100 ita ɗaya ta gare. Gashi mun kwano a cikin sahara. Mun kwano, mun yi kwana biyu cikin sahara. Yunwa yaro ta kai mai. A sallame mu da nan kwamseriya yaro ya je ya sami abin da ya ci. Ga yunwa. Wallahi dala na 100 sun ka amshe ta, yaro yana kuka. Sun ma amshi dala 100 ɗin ma ba su ma bari ya taho ba, sai an tai can wurin 'yan uwan shi wai an yi cikaro cikaro an samu mai jikka 3. Dan saboda bai da karti kuma bai isa karti ba wannan yaro. Sai an yi cikaro cikaro an samo mai jikka 3. Kuma in ka dibi yanayin yaron nan, uwayen shi ne sun ka, ba a san yadda an kai ba uwayen sun ka samu mai 'yan kuɗin motar da an kawo shi. Ya zo nan Libi ya yi dako, in ya yi dako ya zo yana tura musu wani abu. Ba sannan Nura da ta hiddo yaro na fa ƙarami yaro. Kai, kai, ikuna. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuɗin da kuke ta amsa, wallahi gobe kiyama sai kun biya su. Wallahi sai kun biya su. Ku zan nazari. Ku zan nazari. Ko ka ga mutum ɗan talaka yana ɗauke da moto, yana ta yi wurin kana da teni sai ka tare shi. Ba wani jirgin sama yake jaye da shi ba, moto na yake jaye da shi. In ba talauci ba, mi kan mutum bisa moto saboda Allah da Annabi? Sannan in ita gaskiya ce, in dai gaskiya gaskiya ce, kai da adda tenin, kai nawa ka biya ka hau naka? Nawa ka biyo ka hau naka kai kenan tunda kana da teni? A'a, kai da yadda ka ga dama za ka yi. Tunda kai na ga tsaron mutane, kenan kai yadda ka ga dama za ka yi. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Sannan ku sani da cewa samarin nan da kuke gani na Nijar fa sun fara wayewa fa. Ku yi hankali fa. Ku yi hankali. Ku yi hankali. Kun san dai shekarun ga yanzu ma aje su daga shekara 3 zauke yanzu.
Duk yaron da ya yi shekara 20 ɗan Nijar, ku kankan kun san ba ɗaya ba ne da baya. Kenan don haka kuma yadda lokaci ya canza kuma ku canza. Ya isa ku canza haka nan. Mulkin da kuke muna na darniya ya isa haka nan. Kai ya isa haka nan. Haba.